Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi abin da na faɗa da ni da annabawa a ranar Arfa shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wannan dama muna yin ta kullun 100 da safe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka yi ta zaka samu lada 100, a kankare ma zunubi 100, a ɗaukaka ka daraja 100, a baka ladan wanda suka yanta bayi kamar guda 10, sannan a rana ba wanda ya fika a gurin Allah. To kuma gashi ka samu damar yin ta ba adadi ma. To ta yawa wani ya ce, to ni da nake da bukatu, idan na ta cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, to ina na samu lokacin da na gaya wa Allah bukatuna? Sai a ce dama abin da ake so ka ji kenan, wannan yaban da kake wa Allah shine buƙatar taka. Idan ka shagala da yaban Allah, baka gaya masa ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza ba, shi kuma dama Allah ta'ala ya san buƙatar taka. Kai ko maimakon ka shagala da gaya masa buƙata, sai ka shagala da yabo. Yaban nan da kake ta yi, to wannan shi ke nuna cewa buƙatar taka za ta biya, domin ma yaban da kake.